Ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah ji kan malam, Allah ya sa ya huta. Magabatanmu, iyaye da kakanni nesa da kusa, malamanmu da malaman malamanmu da sauran dukkan magabatan masu taimaka masa a majalisa ta malamai, a Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, a Sheikh Talha Abubakar, Allah ya taimake su, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da mataimaka, da daraktan agaji Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ya taimake shi ya ƙara masa lafiya. Ɗan rauni da ya samu Allah ya warkar da shi cikin ikon Allah, ya amfani al'umma da lafiyarsa. To, alhamdulillah, yau muna 22 ga watan Shawwal 1446 bayan hijira, daidai da 20 daidai ga watan 4 2025, kamar yadda ake kaddar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To, ga mu a wannan littafi na Sahihu Muslim, kuma cikin ikon Allah muna babi ne da yake mana bayani akan waɗanda suke gidajensu a aljanna shine na ƙasa-ƙasa. Haka ne ko? Wanda ya ce maka babu adna ahlil jannati manzilatan fiha. A cikin yan aljanna akwai masu gida maɗaukaki saboda darajar su maɗaukakiya ce. Akwai masu gidaje matsakaita saboda darajar su matsakaiciya ce. Akwai masu gida na ƙasa-ƙasa saboda darajar su ƙasa-ƙasa take, bata kai ta waɗancan ba. To, mu aljanna muna neman Allah ya kai mu maɗaukakiyar Firdausi. Kuma kar mutum ya ce shi mai zai yi da ƙaramar. Ai in faɗa maka, ƙaramar duk tafi duniyar nan da abin da yake cikinta. Eh, wanda ake ganin kamar ita ce ta ƙasa-ƙasa, tafi duniyar nan da abin da yake cikinta. To kaga a nan ko Gombe State Government House aka baka, ya ka gani? Ko to a ce villa, to a ce sauran ƙasashe da suke samu ci gaba, a ce ɗinnan naka ne. Allah ya kai mu aljanna da rahamarsa. To, muna ci gaba da wannan karatu, za mu tashi hadisi na 328 insha Allah ta'ala. وحدثني زهير بن حرب حدثنا جرير عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة قال: وضعت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم قصعة من ثريد ولحم. وترانا an sanya wani akwashi wadda yake romo ne da nama, farfesu kenan ko na musamman, da ya ji kayan aiki iri-iri. Fatanawala zira'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki karfata. Dama mun san cewa a cikin nama ya fi son naman awaki, a cikin naman awaki ya fi son naman karfata, wato kafar gaba. Kaga wani kuma sai ya ce shi baya cin naman akuya ko? To duka dai idan ba haramtawa yayi ba, bai yi laifi ba. Ya ce ni ba na son naman kaza ko ba na son abu kaza, amma dai kasancewa halal ne, kai ne ka samu matsala ka ce ba. Kuna ji ko? Da yayi mu ne a nan mutum ya yi lauma guda ta abinci mafi daɗi, daga yin laumarsa sai ya tuna wani abu, sai ya ce mai to ai kuma santin gaskiya ne ƙwarai da gaske. Ai in ana son a samu labari mai kyau, to idan an yi bako To a kawo masa abinci mai daɗi, a kawo masa abin sha mai daɗi. In ka bashi ka gama, to kai shiru kawai. Shi yasa aslaku a diplomasiya, wato ma'aikatan hulɗar jakadanci a ƙasashe daban-daban, idan ana so a tatsi labari, in aka sai a shirya liyafa da nau'in abinci irin na garin kowa, kowa da irin na garinsu wanda suka fi so a garinsu, sai a zo a ba da dama kowa ya ɗebi abin da yake so. In an gama, a zo a zazzauna, a zazzauna ana cin abinci, to za a samu labarai na hakika. Muna ji jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin hakika, ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Thumma nahasa ukhra, sai ne sake yaga ta biyu. Faqala, sai ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Ya sake ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane ranar kiyama. Kuna ji ko? Falamma ra'a ashabahu la yas'alunahu, yayin da ya ji sahabbai ba su tambaye shi saboda me ba. Kaga ashe wato idan ka ji abin da baka sani ba, to ba shiru za ka yi ba. Ya kamata tunda ba su san wannan ilimin ba su tambaya. To da ya ga sun ƙi tambaya, kuna ji? Qala, sai ya ce ala taquluna kaifa, ba za ku ce ta yaya ba, ta yaya za ka zama shugaban mutane gaba ɗaya ranar kiyama? Wani ya nuna mana cewa malami yakan sa a tambaye shi. In kaga malami yana faɗa don tambaya, to lallai kai hankali da al'amarinsa, in ba sa'a ba ɗan bid'a ne. Ah, to je ba za ka yi tambaya ba, kai kuma za ka san komai ne? Kai ne malam, mu ne almajirai, muna so mu ƙaru, ai wani abun sai mun tambaye ka. Saboda haka malamai suke ce akwai tambaya. Ina fata muna tare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za ku tambaya saboda me ba? Qalu kaifa ya Rasulullah, to yaya aka yi ka zama shugaban mutane ranar kiyama ya Rasulullah? Sun tambaya kenan. Qala, sai ya ce sallallahu alaihi wasallam yaqumu an-nasu li rabbil alamin, yawma yaqumu an-nasu kenan li rabbil alamin, ranar da mutane suke miƙewa gaba ɗaya ga ubangijin talikai. Wasaƙal haditha, sai ya koro hadisin kamar da makaranta a baya, ba sai ya maimaita maka ba. Bi ma'ana hadisi Abi Hayyan an Abi Zur'a, hadisin Abi Hayyan da makaranta an Abi Zur'a ya sake karanto shi. Kuna ji? Wa zada fi qissati, wa zada fi qissati Ibrahim, a cikin kissar sai ya ƙara magana akan Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Fa qala, sai ya ce wa zakara qawluhu fil kawkabi. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam yayi maganganu da yawa waɗanda yake ganin laifi ne yayi wa Allah, ba zai iya roƙon Allah ceto ba. To a wannan hadisin wannan sai ya ƙara cewa haza rabbi, lokacin da ya ga tauraro ya ce haza rabbi, ya ga tauraro ya ce rabbi, ya ga rana ya ce haza rabbi haza akbar. Haka ne? To wannan yana ga yayi wa Allah laifi dan ya danganta wato rana da cewa ita ce ubangijinsa. Saboda haka wannan zai hana shi roƙon ceto. Kuna ji? Suratul An'am aya ta 76. Wa qawluhu ko wa qawluhu li alihatihim, ya ƙara a wannan hadisin da cewa sai ya ce maganan Wato masu bautar gumaka da ya sassara gumakan, faja'alaha juzazan illa kabiran lahum la'allahum, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. Ya sassara gumakan, sai ya bar babban, ya rataya masa gatarin a wuyansa. Sai suka ce, to, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wanda yayi haka ga gumakanmu nan, to azalimi ne, yana cikin azalimai. Sai yana bincike waye. Sai suka ce, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Suka ce mun ji wani saurayi wai shi wai Ibrahim, yuqalu lahu kenan, yadhkuruhum yu'ibuhum, yana ambata su da aibi, shine yadhkuruhum, wai shi Ibrahim. A ce zo a ja tambaye shi, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ka aikata haka da gumakanmu nan ka sassara su kai Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Yace sam, bal sam, fa'alahu kabiruhum hadha, babban su wannan da yake rataye da gatarin shi ya kakkarya sauran ƙananan. Fas'aluhum, ku tambaye su, su da aka kakkarya su ɗin, in suna magana su ba ku amsa. Kai, ‘yar ƙure. Kuna ji ko ba kwa ji? To, a nan ya ga cewa tun da shi ya sassara gumakan nan, ya zo ya ce babban gunkin ne ya sassara su, yana ga ya faɗi abin da ba daidai ba ga Allah, ba zai iya roƙar ceto ba. To ka duba fa, to kai ƙarya nawa muke shararawa? Allah sarki, Allah ya fe mana abin da muka yi ba daidai ba na magana ko na aiki. Ku duba fa, hanya ce ya nema don ya shirya da mutane. Don yin haka neman hanyar shirya ne, tunda ba sa magana ba za su iya ba da amsa ba, kuma ya kuke bauta musu? Kaga za su gano da hakan da kansu. Ina fata muna tare. Saboda haka sai suka ce laqad alimta ma haula yantiqun, ai ka san waɗanda ba sa magana, ko ba kai faɗa ba? Haka suka faɗa ba? Wai ka sani ai waɗannan ba sa magana. To sai ya samu ƙofar me? Sai ya ce me? Aha, to yanzu za ku bauta wa abin da baya amfana, baya amfanarwa da komai, baya cutarwa. Kaga hanyar wa'azi ta samu ko? To amma yana ga cewa duk da hakan laifi yayi. To kai hanya nawa kake nemowa don ka yi wa mutum wa'azi? In ka ga yana da tsaurin fahimta, wacce hikima kake yi masa don kai masa tambayar da zai baiwa kansa amsa? Wannan hikima ce ta mai wa'azi fa. Muna tare jama'a? Al'anbiya aya ta 63. Wa qawluhu, kuma ya ce inni saqim. Can ma da aka ce za a tafi bautawa gumaka, sai ya ce mai idinsu na gargajiya, sai ya ce inni saqim, ni mara lafiya ne. To kaga a nan malamai ma suna ta kuɓutar da maganar inni saqimul qalbi lima tafalun, ni mai ciwon zuciya ne da abin da kuke aikatawa. Ai daidai ne wannan. To amma duk da haka ya ga cewa inni saqim din ba zai fidda shi ba, ya ce ya yi wa Allah laifi, ba zai iya roƙon ceton al'umma ba. Muna tare? As-Saffat aya ta 89. Qal, sai ya ce waladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na rantsa yadda wanda ran Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa. Waye? Allah. Inna ma bainal misra'aini min masari'il jannati. Na rantse da Allah, tsakanin gambu biyu daga cikin gambun aljanna, ila idadatayil babi, zuwa fila ko kuma mu ce wato tsarnu na ƙofar, lakama baina Makkata wa Hajarin, yayi tsakanin Makka da Hajar. Ina ne Makka? Mun san Makka. Ina ne Hajar? An ce Hajar yanzu inda take tana nan tsakanin wato Qatar da Bahrain, ƙasar Qatar. A wannan eriyan Hajar take. Kaman ka ce daga Makka zuwa Bahrain ko daga Makka zuwa ƙasar Qatar, wato tsarnu na gambun aljanna guda biyu, wato ƙofa mai ɓangare biyu, double door da kuke faɗa. Kamar wannan misali, ga ɗaya ɓangaren, ga ɗaya ɓangaren, yawwa, a buɗe haka, a buɗe, buɗe. To tsakanin wannan ƙofa, wannan gambu da wancan gambu, akwai wato tsarnu. Nan akwai tsarnu, can akwai tsarnu, tsakiyar shine ƙofar. To ƙofar tsakanin tsarnu da tsarnu kaman tsakanin Makka da Qatar. Ya kuka ga girman ƙofa? Wannan yana nuna mana girman aljanna, don girman ƙofa yana nuna girman abin ƙofar ko mai ƙofar. Aka yi ƙaramin ɗaki ne ka yi ƙatuwar ƙofa, ƙofar ba zai cinye ɗakin ba. Girman aljanna, arduha samawatu wal ard, faɗin aljanna kaman sama bakwai ƙasa bakwai. To idan aka ce faɗin abu kaman kaza, to ba sai ka tambayi tsawo ba kuma, kowane abu tsawonsa ya fi faɗinsa. Faɗin kawai aka faɗa maka. To ya nuna aljanna ba ya ne na wahala da musiba da bala'i, cunkoso sai an cika ta. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. An da muke cewa jahannama, ba tambaya ta Allah yake yi don a faɗa masa amsar ba ko don bai sani ba. Kin cika? Da ce babu ƙari inda za a sa shi, ba inda za a sa, hal min mazid, ba inda za a sa ƙari. Wai tana tambaya ne akwai ƙari? A'a, dama in ta cikan ba batun maganan ƙari, ta cika, ‘ya'yanta sun ƙare. Ba wai kalatowa za a yi a ce akwai ɗan sauran wuri a je a kalato sauran mutane a sa. A dama ɗan wuta ɗan wuta ne, ba wai neman su za a je a yi kale a cikin aljanna a tsamo wasu. In ne mutum ba ɗan aljanna ba ne, to ɗan wuta ne. To za a je a yi kalan ɗan aljanna ne a mai da shi wuta? A abadan. Allah sa muna tare. Saboda haka la adri ayyu zalika qal aw Hajarin wa Makka, ko kuma Hajar da Makka. Wato ya ce a magana ta farko ma baina, ya ce ne ma baina Makka wa Hajar aw Hajarin wa Makka. Wato ya fara faɗa Hajar ɗin, wannan riwaya kuma ya fara faɗan Hajar, ɗaya Hajar farko, ɗaya Makka farko. Yace la adri ayyu zalika qal. Ku duba adalci, adalcin magana. Ban san wanne ya faɗa ba, ma baina Makka wa Hajar ko ma baina Hajar wa Makka. Me bambanci? Duk abu ɗaya ne. Tsakanin Makka ne da Hajar ko tsakanin Hajar da Makka?
Amma abinda wannan yake nuna mana, yana nuna mana tabbacin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan suka inganta, to ba ma maganar batun kokonto a ciki. Saboda me? So an tantance, in akwai inda ake kokonto sai an faɗa maka. Abin ba zai kawo illa ba kowanne aka fara gabatarwa. Talaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai innahu huwa tawwabur rahim, ko fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun fataba alai innahu huwa tawwabur rahim. Annabi Adamu ne kalmomin suka haɗu da shi, yace ya zalunci kansa, ko kuma shi ne ya haɗu da kalmomin, kalmomin ne suka haɗu da shi, ko shi ya haɗu da kalmomin, menene bambanci? Ba dai an haɗu ba. Ina fata muna tare. Ta wannan kenan. Na ji wani da ya yi magana ko? Me kace? Eh, za ka kwatanta shi? Ai ba nisa ne har can ba, kaman ka ce watakila Gombe da Kano. Domin ai waɗannan ƙasashe duka ƙananan ƙasashe ne, in banda Saudiyan ba su da faɗin ƙasashe sosai. Saudiyan ce mai faɗi. Muna tare? حدثنا محمد بن طريف بن خليفة البجلي حدثنا محمد بن فضيل حدثنا أبو مالك الأشجعي عن أبي حازم عن أبي هريرة وأبو مالك عن ربيعي عن حذيفة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يجمع الله تبارك وتعالى الناس. Allah yana tara mutane gaba ɗaya. Fa yaqumul mu'minuna, mu'mine su miƙe, hatta tuzlafa lahumul jannatu wa uzlifat aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id. A kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah ba nesa ba. Allah sa muna ciki. Fayatuna Adama, sai su zo annabi Adam alayhi salatu wassalam. Muna ji? Fayaqulun, sai su ce: ya Adam, ko ya abana, ya kai babanmu, istaftih lana aljannata, ka nemi a buɗe mana. Ba za ka buɗe mana ba, a'a, istaftih, ka nemi a buɗe mana. Ina ji jama'a? Fa yaqulu, sai ya ce: wa hal akhrajakum min aljannati illa khati'atu abikum Adam. Ai dama can a aljannar ake gaba ɗaya, ko ba aljanna ake ba da? Abin da ya fidda ku daga aljanna sai dai wato kuskuren ko zunubin babanku. Yan zunubi ne, sai da ya nemi Allah gafara, aka gafarta masa. Lastu bi sahibi zalika, ni ban kai haka ba, ni ba wanda zan iya yin haka bane. Idhabu ila ibni Ibrahim khalilillah, ku tafi gun ɗana Ibrahim, wato majidaɗin Allah, khalil. Wa takhadha Allah Ibrahima khalila, Allah ya riƙe annabi Ibrahim a matsayin majidaɗi. Qal, sai ya ce, fa yaqulu Ibrahim, sai Ibrahim an je an same shi alaihi salatu wassalam, sai ya ce: lastu bi sahibi zalika, ni ma ban kai haka ba, ba aiki na bane. Innama kuntu khalilan min wara'a wara'a, ni na zama maji daɗin Allah ne daga baya baya, wara'a wara'a, baya baya. Imadu ila Musa alaihi salatu wassalam, ku nufi annabi Musa alaihi salatu wassalam, Alladhi kallamahu Allah taklima, wanda Allah yayi magana da shi magana kai tsaye. Wa kallama Allah Musa taklima. Lokacin da Allah yayi magana da shi kai tsaye, ya ji daɗin maganar Allah. Qala rabbi arini anzur ilaik. Ya Allah, nuna mun kai in ganka. Qala lan tarani. Yace sam ba za ka gani ba a duniya har abada. Kaga ai maganar ba a ce Jibril aka aiko yayi ba. Shine kalimullah, wanda yayi magana da Allah kai tsaye. Fayatuna Musa, sai zo masa. Fa yaqulu, sai ce lastu sahiba bi sahibi zalika, ni ban zam ma'abucin wannan ba, ban kai ba. Idhabu ila Isa kalimatillahi wa ruhihi, ku tafi gun Isa kalimatullahi wa ruhu, ko ba haka ba? Fa yaqul, sai fa yaqulu Isa lastu bi sahibi zalika, ni ma ban kai, ni ba ma'abucin haka ba ne. Fayatuna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai zo ƙarshe a tafi gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa yaqumu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe. Wa yu'zanu lahu, ay masa izini. Wa tursalul amanatu war rahimu, a sako amana, a sako zumunci. Za su yi aiki su ma, za su yi gadin ƙofar aljanna, wannan tana dama, wannan tana hagu, suna jira idan ka zo shiga aljanna, idan ka saba musu to sai da Allah yi da amana da me da sada zumunci. Fa yaqumani janabatay sirat, su tsaya a gefen siraɗi. Me suke yi? Suna neman haƙoƙinsu. Mutumin da zai zo ya cika haƙoƙinsu da kyau. Yaminan wa shamalan, wannan na dama, wannan na hagu. Muna ji jama'a? Fa yamurru awwaluhum kalbarqi, awwalukum kalbarqi, farkon ku zai wuce kaman walƙiya akan siraɗi. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Wasu kaman walƙiya fit. Allah sa muna ciki, tunda kowa sai ya bi gada ce akan jahannama, kowa sai ya bi ta kai. To in ka wuce kamar walƙiya baka sha wuya ba kenan. Qal, sai ya ce qultu li abi anta wa ummi, bi abi anta wa ummi, na haɗa ka da girman baba da mahaifiya. Ayyu shay'in kamarril baraqi, menene kaman gilmawar walƙiya? Qala alam tarau, ba ku gani ba, ilal barqi, zuwa ga ita walƙiya, kaifa tamurru wa tarji'u fi tarafati ainin, ba ga yadda walƙiya take yi ba, ta tafi ta dawo da kamar ta tafi. Yakadu sana barqihi yadhhabu bil absar. Duk a gani ba ko irin ɗaukar hoton nan akwai flash fit shikenan, ko ba haka ba ne? Summa kamar rihi, sannan wasu daga cikin na tsallaka siraɗi kaman giftawar iska. Muna tare? Summa kamar tsairi, sannan kaman wucewar tsuntsu. Ai bai kai walƙiya ba. Wa shaddin rihali, da kuma kamar a ɗaura sirdi. To kamar a ɗaura sirdi fa lokaci guda ne? A tajri bihim a'maluhum, ayyukansu ne suke gudanar da su akan siraɗi.
Wato kullum bi qadri amalihi wa qaumun awbaqatuhum a'maluhum fiha. Wasu mutanen ayyukan sun wanzar da su a cikin jahannama. Kuma na wana juna mutafawituna fi sur'atin najati, inji Abu Zaid al-Qayrawani mai risala. Suna nan suna fifitan juna wurin saurin tsallakewa, shine mataki mataki. Wa nabiyyukum qa'imun ala sirati, manzanku yana tsaye akan siratin, ya kula yana cewa Rabb sallim sallim, ya Allah kuɓutar da su, kuɓutar da su ya Allah. Ina kishi al'ummarsa kar ta faɗa wuta, sallallahu alaihi wasallam. Hatta ta'jiza a'malul ibad, har ayyukan bayi su gaza. Kenan ba wanda ya isa ya yi aikin da zai kai shi aljanna sai aikinsa ya gaza, Allah ne yake cika ta sauran. Hatta ya ji ar-rajulu, har sai wani mutum ya zo, la yastati'u sayra illa zahfa, baya ikon tafiya akan sirati face jan gindi, ja gindi, zahfan, jan gindi. Kamar yadda aka ce wato Banu Isra'ila aka ce ku yi tafiya a tsaye, sai su kama ya zahafuna ala astahihim, ya zahafuna ala astahihim, sai suna jan gindi akan duburarsu. Astahu dubura, to me kenan jan gindi? Qal wa fi hadhatay sirati kalalib mu'allaqatan, a jikin wato siraɗin nan akwai ƙugiyoyi a rarrataye, tana fusgar wasu masu laifi. Ma'amuratun bi akhdhi man umirat bih, ƙugiyar suna an musu umai su kamo wanda aka ce musu su kamo, wanda aka sa su kenan. Famakdushun najin, akwai wanda za a kama shi a yagune shi ɗin khadash, irin yagunin kuliya, khadashathu alqittu, ana faɗa haka, wa khadashahu alqittu, kuliya ta yakushiwa ne. To wasu za a yakushe su ɗin amma za su tsira. Eh, kaga wannan irin da ƙyar kenan ko? Da ƙyar muka tsira ai yafi da me? Allah sa ba mu ba ne. Mu tafi kai tsaye. Wa makadushin finnar, sannan akwai wanda suka lodu, kadash kenan, kadas, suka lodu a cikin jahannama. Su ba maganin tsira, aikinsu ya cancanci a yi musu haka. Wallazi nafsu Abi Huraira biyadihi, na rantse da ran, wato na rantse da wanda ran Abi Huraira yake hannunsa. Allah, inna aqra jahannama la sab ko inna qa'ra jahannama la 70 kharifa. Zurfin jahannama, qa'ru shay'i umuquhu, zurfin abu. Na rantse da wanda ran Abu Huraira yake hannunsa, zurfin jahannama la 70 kharifa, zurfin tafiyar shekara 70, zurfin jahannama. Ayyo, Allah ya raba mu da jahannama, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya shigar da mu aljannarsa da rahamarsa. Kowa yana neman yafiya daga Allah, in ba yafiyar Allah ba, ba wanda aikinsa zai iya shigar da shi aljanna. Allah ya yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wataala cikin ikonsa ya kai mu Sokoto, jihar Sokoto, saboda gagarumin taro na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoranta na ƙasa da ƙasa, yayi kira a zo mu raka shi ya buɗe katafaren masallaci da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Aliyu Sokoto Doctor, ya gina, wanda masallacin dama yana nan a gine, sunansa masallacin Bukhari ɗan Shehu. Daga cikin 'ya'yan Shehu Usman ibn Fodi akwai Bukhari, aka sa wa masallacin sunansa. To shi daga cikin ayyukan da gwamna yake yi, ya faɗa a wurin, wasu ne za su saurara in suna so. Ayyukan da yake yi ba abu ne kawai da ya shafi al'umma na rayuwar duniya kawai ba, har da gina masallatai da gina masu sallar. Domin ka gina masallaci baka gina mai sallah ba, mutum zai iya shiga masallacin ya fito a banza. To kaga bayanin da aka yi a wurin shine ya nemo ƙwararrun malamai daga ƙasar Makka a yi training limamai har da training ladanai kiran sallah. Na yi nikan na sha gani kafin ma wannan lokacin, na sha gani. To kaga ya gina masallatai, ya gina masu sallah. Alhamdulillah, ya rusa wannan masallaci na Bukhari dan Shehu, ya sake jaddada gininsa, gini na zamani, wanda ya je ya gani, wanda bai je ba kuma ya gani a social media yadda masallacin yake. Alhamdulillah, gwamnan ya kira dukkan cabinet, daga kan shugaban majalisa, shugaban ma'aikata na jiha, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati da sauransu dai, kwamishinoni na addinin musulunci da kwamishinoni sauran ayyuka, da su aka zo ka yi jawabai. Alhamdulillahi, kuma ya yi jawabi da kansa, ya ce malam ne zai yi jawabin ƙarshe, kuma shi ne mai gabatar da malam ɗin. Ya yi jawabinsa, ya gabatar da malam, malam ya ci gaba da bayani. Wanda duk yake so dai ya je ya nemi gashi nan a duniya a yanar gizo, jawaban da aka yi gaba ɗaya. Bayan nan, alhamdulillah, aka shiga masallaci aka dudduba, dama kuma lokacin sallah ya yi, malam ya miƙe ya ci gaba da huɗuba. Ha, malam kenan. Wasu suna ce suna ta duba agogo, ne ce kowa ma ya daina duba agogo. Abinda malam yake so ya wa'azantar a huɗuba nan sai ya gama. Malam ya yi huɗuba doguwa mai ma'ana, cike da wa'azantarwa akan tauhidi, cike da wa'azantarwa akan mu'amaloli da ibada. Ya zo ya ja sallah, aka yi sallah. Kuma alhamdulillah aka tafi da magariba, kuma aka je aka yi wa'azin tsakanin magariba da isha, sannan kuma aka fita gun wa'azi, wanda wannan ma yana wayar kowa, sai wanda baya so zai iya ji. Alhamdulillah, gaskiya manya-manyan abubuwa da aka yi wa'azi akai akwai tauhidi, wanda dama kun san tun wa'azin Abuja aka fara nuna layi na cewa fa a riƙa waiwaye fa jama'a. Sannan wa'azi akan matsalolin bokaye, suna nan, dole ba za ka ce babu ba. Sannan aka zo aka yi wa'azi akan matsayin masu kiran kansu ƙur'aniyuna, bayan kuwa ba ƙur'aniyuna ba ne. A gaskiya daga sauran wa'azuzzuka da aka yi da muhimmancin amana da sauransu dai, ana nuna cewa lallai a dawo a ci gaba da aiki. Har a cikin wa'azin malam ɗin yake cewa lallai a lura da maganar musabaka. Nan gaba in an zo musabaka, ba ƙur'ani za a tambayi mutum kawai ba, Hadda hadisi da fiqhu. Wallahi wannan ba kamansa a wurin gyara abin, ba kamansa a wurin gyara abin. Domin namun da ake tsoro din, idan mutum ya san ba tambaye sa za a yi ba, sai ba zai yi ba, ba kowa zai yi ba wallahi. To amma alhamdulillah, ya ce dai coordinator a lura da wannan tsari, to kaga ya zama umarni, kuma wallahi muna tare da wannan 100%. Yana cikin abin da zai gyara yaran nan matasa da sauransu masu ganin sauran littattafai ba komai ba. Aka ce ko ka haddace Qur'ani, ka iya fassara, ka iya tajwidi, ka iya Shatibiya, ka iya komai, to rukunan hajji guda nawa ne misali? Ko a ce rukunan aure guda nawa ne? Kowa nan ma kaga za a kakkasa ne gwargwadon izu kaɗan na ƙasa, tambayoyi na ƙasa, ko Ahalari misali. Izun sama tambaya akan Ishimawi misali, izun sama tambaya watakila cikin Izziya, izun sama la'alla tambaya a cikin Risala, izun sama la'alla tambaya a cikin Muktasar ko Askari. Wallahi kuma ba ƙaramin alheri zai jawo ba. Ana samun mutane, kaga duk wanda ya ji karatun Qur'ani ce gaskiya wannan malami ne, ko ba haka ba? Ya jan Qur'ani da tajwidi da hukunce hukunce. Don ba sa'a ba kuma sai ka ga a harkar fiqihun musulunci akwai matsala. Saboda haka za a haɗa duka a nuna wa duniya cewa abin ba daban-daban ba ne, abin ɗaya ne. Ba yadda za ka yi ka gane Ƙur'ani babu hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba yadda za ka gane hadisai baka kai mujtahidin da za ka gane Ƙur'ani, ka gane sunna, ka fidda fiqhu, ka yi wa kowace mas'ala au, ka sanya mata mizani, ka yi giredinta, ka ce grade 1 ce ko grade 2 ko grade 3 ko grade kaza. Domin umarni ba iri ɗaya ba ne. Akwai umarni na dole sai ka yi, akwai umarni da in kai ka kyauta. Haka hani, ba duk hanin da aka yi haram ba ne. Wani hanin in kai ka yi makaruhi, wani hanin in kai ka yi haram da sauransu. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Muna fata Allah taimake mu. Wannan ƙungiya mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka, Allah kuma ya ƙara mana fahimta da addinin musulunci da kuma aiki da abin da muka fahimta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akwai tambaya? Alaikum assalam.